Hamra kashi na 19. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Hamra kashi na 18 mun tsaya ne a inda Mammi ta gama basu labarinta. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Sagir ma sallama ya musu yana cewa, "Man, zan wuce a daren nan. Sisters suna ta faɗan rashin faɗa musu da ban yi ba. Ga wurin aiki da ban ɗauki permission ba na zuwa na. Dan ma sun san na samu karaya, zan je na yi clearing. Sai mun yi waya." Murmushi Haisam ya mishi tare da hugging ɗin shi, suka buga wa juna baya a tare. Suka saki juna. Haisam ya ce, "Ba ni da bakin gode maka. Zan so don Allah in za mu Jordan mu je tare, saboda ku ne kamar yan uwana da kai da Yakub. Kun yi min komai, ba ni da abin ce muku sai Allah ya biya ku da mafificin alkhairi. Mu je mana in raka ka airport ɗin." Sagir ya ce, "Wa tab, na san baka gama shan nono ba, wuce ka je, in ka ƙarasa ka same ni a airport ɗin. Amma ni yanzu driver na zai tafi da ni." Dariya suka yi a tare. Haisam na girgiza kai, wai shan nono sai ka ce wani baby. Sallama suka yi da Yakub da Amma da Hamra, ya shige mota, direban Haisam ya ja shi don kai shi airport. Yakub ma daga nan bai koma ciki ba, ya wuce part ɗin shi. Hamra, Haisam da Amma ne suka koma ciki. Hamra sai sussunna kai take, wai ita kunya. Suna shiga ma bata zauna ba, ta yi wuf ta haura da sauri. Murmushi Amma ta yi tana cewa, "Daughter in-law, ba dai kunya ba." Haisam ya ce, "Za ku saba ne a hankali." Kai ta gyaɗa, ta samu kujera ta zauna. Shi ma ya zauna daga ƙasa, ya fara bata labarin su Abba da Ammi ɗin shi da irin dukiyar da ya bar mishi da yadda ya rinka juya su har suka ninka na da. Sosai ya yi ta zuba mata abin da bai taɓa zama ya yi ba, wato labari. Duk wani ci gaban shi sai da ta sani. Addu'a ta rinka yi wa su Ammi tare da musu fatan dacewa lahira, saboda riƙe maraya da suka yi ba tare da sun san shi ba, suka kuma mallaka mishi duk wani dukiyar da suka tara da guminsu. Ita meye tsakaninta da mutanen nan in ba addu'a ba? Za ta ci gaba da musu addu'a har ita ma ta koma ga mahaliccinta. Suna cikin hira aka kira sallah. Raka ta har room ɗinta yayi, ta yi alwala, ya shimfiɗa mata sallaya. Sai da ya ga ta da sallah tukun ya shiga toilet ɗinta ya yi alwalan, shi ma ya fice. Ta ɓangaren Hamra kuwa, tana hawa ta shige kicin, tana tunanin abin da za ta girka musu. Duba firij ɗinta ta yi a hankali, ta sauke ajiyar zuciya ganin akwai stew ɗin da ta yi. Fiddo shi ta yi tana dubawa, ya ji kaji kan ba laifi. Akan gas cooker ta ɗaura tana dudduba abin da za ta ƙara mishi. Nan da nan ta gama haɗawa, ta kunna ɗayan cooker ɗin, ta ɗaura white rice, a ɗayan kuma ta ɗaura zoɓo. Ficewa ta yi ta nufi ɗakin shi, ta gyara gadon da suka ɓata da suka yi baccin rana. Ta fiddo tire ɗin ɗazu ta kai kicin, ta duba abincinta, ganin duk suna yi normal, ta rarrage gases ɗin saboda wanka da take son shiga, ta fice. Bayan ta yi wanka ta yi alwala, tana fitowa ta shafa mai sama-sama, ta fesa spray. Bayan ta shafa roll on, ta bincika kayanta, ta samo wani dogon riga kamar na bacci mai yauƙi irin na Saudiyan nan ta saka. Ta koma ta fesa perfume, ta ɗauki hijab ta saka, ta koma kicin ɗin. Ta sauke miyanta, ta kuma wanke shinkafanta, ta ƙara mayarwa tare da zuba veggies a ciki. Ta tace zoɓon, ta yanka mishi cucumber. Dama a dafawan ta saka ɓawon pineapple, ta ajiye shi don ya huce kan ta zo ta yi haɗi. Kula mai kyau da tsada ta ɗauka ta zuba stew ɗin a ciki, sai tashin ƙamshi yake, ta ajiye. Jin kiran sallah ya sa ta koma ɗakinta ta yi sallar magriba. Tana idarwa ta fito, ta samu har shinkafanta ya tsotse, ta kwashe a kula, ta haɗa zoɓanta, ta sa ƙanƙara. Bayan ta zuba shi a babban jug, ta haɗa su a babban tire da ta sa spoons, cups, ta ɗauka ta zo ta ajiye akan dining na falo tare da komawa ɗakinta ta gabatar da isha da ake ta kira. Bayan ta idar ta fito, tiran ta ɗauka ta nufi ƙasa, tana ƙarasa sauka yana shigowa. Murmushi suka sakar wa juna, ya ƙaraso gabanta ya yi pecking kumatunta tare da karɓan tire ɗin hannunta. Zaro ido ta yi tana leƙa bayan shi. Murmushi ya ƙara yi mai sauti yana cewa, "Amma bace fito ba, sarkin kunya." Dariya ta saki tana bin shi a baya, suka nufi dining ɗin na falon ƙasan ya ajiye. Yana ajiyewa ya juyo tare da janyo ta jikin shi, tana ƙoƙarin fisgewa ya matse ta kamar za ta yi kuka, ta ce, "Don Allah ka rufa min asiri, kar Amma ta fito ta gan mu haka." Yana dariyar ganin yadda ta yin, suka ji motsin ƙofa. Da azama ya sake ta yana sosa kai, suka ƙura wa ƙofar ido, sai ka ce waɗanda suka yi wa sarki ƙarya. Ganin ba wanda ya fito ne yasa suka kalli juna tare da fashewa da dariya a tare. Ƙofar ya nufa ya yi sallama, aka amsa mishi, ya shige. Ganin Kudura na zaune akan sallaya lafiyanta kalau, ya saki ajiyan zuciya, ya kalli ɓangaren Amma ya ce, "Amma, food is ready." Ta ce, "Ok."
Ya kalli Kudura ya ce, "Ya jikin? Ba abin da ke miki ciwo ko?" Kai ta girgiza, duk da tana jin nauyin jikinta da ciwo kamar an mata duka, saboda koya aljani ya shiga jikin mutum kuma ya tashi, to sai ya bar masa ciwon jikin nan. Miƙewa ta yi ta zara hijab ɗin jikinta ta bi bayan su, don har sun fice. Akan dining ta same su, amma na yi wa Hamra sannu da aiki. A kunyace ta amsa. Kudura ma ta yi mata sannu da aiki, tana mata dariya ƙasa ƙasa. Harara ta sakar mata tana murmushi. Shi kam idon shi na kanta, ta mishi kyau sosai, don bai taɓa gani ta yi harara ba. Miƙewa ta yi don serving. Da sauri Kudura ta riga ta ɗaukan service spoon ɗin, tana cewa, "Amma ki ji min matar yayin nan, za ta kwashe ladan gaba ɗaya." Murmushi duk suka yi. Kudura ta yi serving ɗinsu, suka fara ci cikin natsuwa da farin ciki. Bayan sun gama ci, Hamra ta fara tattara kayan. Kudura ta sa hannu suka tattare, suka haura sama, suka bar su Haisam da Amma akan dining ɗin. Suna isa kicin suka fara wanke-wanke suna hira abinsu. Bayan sun gama, Kudura ta mata sai da safe ta fice, ita kuma ta koma room ɗinta, ta cire gown ɗin jikinta, ta zaƙulo wani nightwear ɗinta hot red nylon mai siririn hannu ɗan guntu ta saka, ya bi jikinta sosai. Ta ƙara fesa turare, ta kashe wutan ɗakin, ta gyaggyara labulaye, ta haye gado tare da janyo system ɗinta na kamfanin Apple, ta kunna wani horror film mai suna The Nun ta fara kallo. Can ɓangaren Haisam kuma, amma na ganin 9:30 yayi ta ce, "Hiran ya isa haka, ka bar min da wata illo ita kaɗai, kuma ka kore min ya, wai kar ta ji yarintanka ta raina ka, ita ma tana can ita kaɗai." Murmushi yayi, dama tun da ta gama basu labarin yan uwansu na ɓangaren ta, sunayensu da matansu da 'ya'yansu da ta sani. Tana gamawa ya kora Kudura, amma na murmushi ta fara bashi labarin yarintan shi da yayan shi. Yana jin son ganin yayan nan nashi, soyayyar yayan nashi ya shiga ran shi sosai, so irin na 'yan uwantaka. Ya ce, "To amma yaushe za mu wuce Jordan ɗin?" Shiru ta yi tana kallon yatsun hannunta. Tsoro take ji, tana shakkar kar wa'inda ta sani sosai kuma suka shaƙu a ce sun mutu. Tana kuma tsoron kar dai suna zaton ta gudu ne da ɗanta saboda ba ta son Abdallah. Ganin yanayinta ya sauya ya sa shi cewa, "No amma, in baki shirya ba ki takura kanki, duk sanda kike so maji." Murmushin yaƙe ta yi ta ce, "Kai ma ai sai ka shirya, ka nema mana biza da sauransu, kaga kenan kana buƙatar lokaci." Murmushi yayi tukun ya ce, "Amma kin manta ina da private jet and seat ɗin shi har guda takwas ne, zai ɗauke mu tsaf. Ko yanzu kika ce mu tafi, pilot a shirye yake." Kada kai ta yi, "To sai mu tafi ko jibi ne." Ya ce, "Okay ma, and good night." Ta amsa da "Allah ya yi albarka ya kuma tashe mu lafiya." Ya amsa da amin yana haurawa ɗakin shi. Shiga yayi ya watsa ruwa, ya shirya cikin sky blue nightwear, wando da riga mai buɗaɗɗen ƙirji. Har ya hau gado ya kwanta, sai kuma ya miƙe. He just want to see her. Yau ya kasance mishi rana mafi mahimmanci da ba zai taɓa mantawa ba. He want to add to this memory. Tsam ya miƙe ya nufi room ɗinta. A hankali ya tura ƙofan ya shiga tare da mayarwa ya rufe. Idon shi ne ya sauka a kanta. Hasken system ɗin ya haska ɗakin ba laifi. Tana kankame da filo, ta yi rub da ciki. Daga gani a tsorace take, dama haka take, tana matuƙar son horror film, amma in tana kallon ko curtains ne suka yi motsi sai ta tsorata. In ta gama kuma ko fitsari ya matse ta, haka take kwana a takure tsabar tsoro. A natse ya kai idanun shi kan screen na system ɗin daidai lokacin da aka haska wani wurin tsoro da ya sa ta ƙara ƙanƙama filo da blanket ɗinta. A saɗaɗe kamar ɓarawo ya isa bakin gadon. A hankali ya sa hannu a kafanta ya yi mata tafiyan tsutsa. A mugun firgice ta miƙe tsaye za ta kurma ihu, ya jawo ta jikin shi. Cikin zafin nama ya rungume ta. Jikinta ne ya ɗauki mugun rawa, ta fashe da kuka tana kakkarwa. Ganin da gaske ta ruɗe ya sa ya raba ta da jikin shi, yana jijjiga ta a hankali yana cewa, "Hey, hey, it is me, mijinki ne." A hankali ta fara dawowa daidai, tsoron ya fara sake ta. "Hamra," ya ambaci sunanta a kasalance cikin muryar shi mai amo da shiga zuciya. Bata amsa ba saboda yadda jikin ya mutu, kakamshin shi ya cika ta. Cikin duhun ya haɗa fuskansu, a hankali yana brushing karan hancin shi da nata. Lumshe ido ta yi tana jin tsigar jikinta na tashi. Lumsansun idanun nata ya manna wa fake. A hankali kaman bai so ya gangaro bakinta ya haɗe bakinsu. Bata san sanda ta buɗe mishi lips ɗinta ba, inda ya samu daman cafke harshenta ya fara tsotsa cikin yanayin shi mai sanyi da cikar kamala. A hankali ba tare da saninta ba, ta matso shi sosai tare da manna tudun kirjinta da bata saka mishi bira ba. A lokaci ɗaya ya ruɗe ya so burkicewa, tsayuwa ta so gagarar su gaba ɗaya.
A hankali ya baya da ita, ta faɗa kan gado, ya bi bayanta. Da hannu ɗaya ya matsar da system ɗinta ya ɗaura akan bedside tare da rufewa. Duk hasken ɗakin ya ɗauke gaba ɗaya. Don gulma, don gulma, na ƙi matsawa ko ina, duk da ba abin da nake gani. Can na ji Haisam ya fara addu'ar saduwa da iyali. A lokaci ɗaya kuma na ji Hamra na magana cikin rawar murya. Haƙuri take bashi akan ya batta, amma alamu sun nuna bai ma san tana yi ba. Ya yi nisa kuma ba zai ji kira ba. Da sauri na fice saboda kar su lalata ni. Bayan kamar minti 30 zuwa 40 na ja Ahmadin kafana na koma ɗakin. Da lalube na samu na isa bakin gadon na laɓe. Kukan Hamra ne ke tashi a hankali cikin yanayi na tsantsar shagwaba da sakalta. Kwance take akan faffaɗan ƙirjin shi, ya rungume ta tsam kamar his life depends on her. Idanun shi a runtse, fuskan shi cike da wani annuri da farin ciki mai wuyan fassarwa. Shafa daga kanta yake yi zuwa bayanta. He is speechless, or can he say out of words. A hankali ya ɗago ta ya ɗaura kanta akan filon da yake, ya haɗa fuskansu tare da sa hannu ya kunna bedside lamp. Ido yake so su haɗa, amma ta ƙi sam, ta runtse idanta, hawaye kuma bai bar gangara ba. Ita kanta bata san dalilin kukan nata ba, kawai ta kasa controlling hawayen ne. Bata ankara ba ta ji harshen shi akan fuskanta, in a romantic way yake lashe hawayen nata. Ɗib kukan ya ɗauke, hawayen ya kafe, zuciyarta ya fara bugawa da ƙarfi. Kankama idanuwanta ta ƙara yi, tana jin tsigar jikinta na tashi kamar wadda ake mata tafiyar tsutsa a jiki. Sai da ya tabbatar kukan ya tafi gaba ɗaya tukun ya ƙara jawo ta kusan shi, ya fara raɗa mata wasu kalamai da ya sa ta barin duniyar mutane. Kalamai ne masu ratsa jini da jijiyar wanda ake gaya mawa, mai cike da tsantsar soyayya da kulawa, tare suke tafiya kuma da ban haƙuri. Kasa kunne na yi sosai, duk da wasu words ma sun wuce ne, tsintar wasu na yi inda yake furta, "The day you step into my life, you change it into something so beautiful and meaningful. You are just so amazing to have around. I cannot stop myself from telling you every day how much you mean to me. You are the first and the only person to touch my heart with the passionate and never-ending love." Jikinta na ɗan tsuma da rawa kaɗan-kaɗan, ba za ta iya ci gaba da sauraron raɗar da yake matan ba. Zuciyarta zai iya bugawa da soyayyar shi. Zamewa ta yi ta koma kan ƙirjin shi ta yi lub, numfashi ya sauke tukun ya ci gaba in a whisper, "You came into my life and totally changed my world. I have lost total control of myself. I am a changed person. Believe me, my heart does not belong anymore to me. It is given away to you, Hamra." Ƙara shigewa jikin shi ta yi a hankali, ya zame ta ya miƙe, toilet ɗin ta ya shiga ya haɗa mata ruwa mai ɗumi sosai. Ya dawo ya ɗauke ta cak kamar 'yar baby, ta ci kwikwiye blanket a jikinta. Haka suka isa toilet ɗin, ya tsumbula ta cikin ruwan tare da zame blanket ɗin. Rintsa ido ta yi tare da ƙanƙame shi, sai kuma ta sa mishi kuka. Cike da shauƙinta da tausayinta yake kallonta, a lokaci ɗaya kuma yana shafa bayanta da alamun lallashi. Yana ta son su haɗa ido amma ta ƙi sam, ta rintsa ido gam-gam. Da kanshi ya wanke ta tas, ya bar ta ta yi wankan tsarki, ya kuma ɗauki kayan shi zuwa kan kujeran da ke ɗakin. Da kanshi ya cire bedsheet ɗin, ya ɗauko wani a wardrobe ɗinta ya shimfiɗa, nightwear ɗinta ya ɗauka ya mayar mata tare da kwantar da ita duk idonta a rufe. Dukawa kanta ya yi a hankali ya ce, "Hamra." Bata amsa ba sam, sai ƙara shigewa blanket da ta yi. Ƙara kiran sunan ya yi, nan ma shiru. Dukawa ya yi sosai a kanta, ya yi pecking goshinta tare da furta, "I'm deeply and madly in love with you. Allah yi miki albarka and thank you so very much for this." Ya ƙarasa yana shafa maranta. Numfashinta ne ya nemi ɗaukewa, murmushi ya sake ganin yadda take fusgan numfashin da ƙarfi. Juyawa ya yi, da kallo ta bi bayan shi har ya fice, tukun ta saki murmushi tare da cije lips ɗinta na ƙasa. Ta ƙara lumewa a filanta tare da lumshe ido tana tuno moment ɗinsu na ɗazu. He was extra gentle, so lovely and caring. He fills her with his love. Wani irin son shi ta ji yana fuskanta. Tabbas ta yadda Haisam daban ne ko a cikin maza. Ya iya tafiyar da mace yadda ya kamata. Da sauri ta mayar da idonta ta rufe, jin an turo ƙofa, shine ya shigo sanye da farar jallabiya. Da alamu wanka ya yi. Sallayanta ya ɗauka ya shimfiɗa ya fara nafilfili yana godiya ga Allah akan haskaka mishi rayuwa da ya yi. Bai taɓa tunanin his life will turns out to be this happy ba. Sai yau. Wani irin annashuwa da farin ciki yake ji da tun da ya san kanshi bai taɓa tsintar kanshi a ciki ba. Tana kwance tana jin shi tana kuma kallon shi. Cikin kamala yake sallan da tsantsan natsuwa.
Da bata taɓa kawowa yana da ita haka ba. Raka'a takwas ya yi, sallama huɗu, tukun ya zauna cikin muryan shi mai daɗin gaske da har ta zata Sheikh Abdulrahman Sudais ne ke rera karatu, saboda yadda muryansu ta zama iri ɗaya sosai. Ta ji ya fara karatun Suratul Anbiya'i ba tare da Ƙur'ani ba. Duk da baccin da ya cika idanta, amma sam ta ƙi yarda ta yi. She can't miss this. Surar tas ya karance tukun ya ɗaga hannu ya fara yi wa Allah kirari da sunayen shi 99, ya ɗaura da godiya ga ni'imar shi a gare shi. Bayan ya shafa, ya miƙe ya ninke sallayan tare da cire jallabiyan, ya saura daga shi sai boxer tukun. Tukun ya hauro gadon tare da janyo ta jikin shi bayan ya yi brushing lips ɗinta da nashi. Haka bacci ya kwashe su gaba ɗaya cikin yanayi marar misaltuwa a gare su. Da asuba shi ya fara tashi, ya zame ta, ya shiga toilet ɗinta shaf shaf, ya yi alwala jin an shiga sallah. Yana fitowa ya nufi gadon, don shi ruwan alwalan da ke hannun shi ya fara shafa mata a fuska, yana hura mata iska. A hankali ta buɗe idonta, kasancewar wutan ɗakin a kashe ya sa bai gani ba, ya ci gaba da shafa fuskan. A hankali cikin sanyin murya ta ce, "Na tashi." Bai ce komai ba, ya juya ya fice da sassarfa. A hankali ta miƙe ta zauna, tana jin jikinta kaman an mata duka. A natse ta sauke kafanta, tana jin tsoron takawa. A hankali kuma ta fara tafiya, jin ciwon ba sosai ba, kaɗan ne yasa ta ci gaba da tafiya, duk da ba normal tafiyanta ba take yi. Sitz bath ta sake yi da ruwan da ya fi wanda ya mata jiya. Da sauri-sauri ta yi ta ɗauraye jikinta, ta yi alwala, ta fito ta canza rigan jikinta, ta zumbula hijab ɗinta, ta tada sallah. Tana idarwa wurin ta bingire, bacci mai nauyi ya ɗauke ta saboda gajiya da ta yi. Ji jikinta take kaman an mata duka. Shi kuwa Haisam, bayan ya idar da sallah suka tsaya da Yaƙub. Yaƙub ɗin ne ke gaya mishi. To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a shiri na gaba don jin me zai wakana.